Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da cece kuce kan batun ajiye Kashim Shettima a matsayin abokin takarar shugaba Tinubu a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mai bawa shugaban shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya sake sukan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Baba Ahmed ya soki shugaba Tinubu kan shiru da ya yi dangane da jita-jitar da ake yawo cewa yana da niyyar ajiye mataimakinsa Kashim Shettima kafin zaɓen 2027. Hakim Baba Ahmed ya bayyana hakan ne yayin tattauna da tashar Channel TV a shirin su na Politics Today. Ko da yake sauran kusan shekaru 2 kafin zaɓen shugaban kasa nan gaba, hasashe da jita-jita da ke ci gaba da yaɗuwa cewa ana shirin sauya Shettima daga takarar. A watan Yuni, yayin da jita-jita ke kara kamari, mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onanuga ya karyata hakan, yana mai cewa ba batun da ya kamata a ɗauka da muhimmanci ba ne. Ya kara da cewa shugaba Tinubu zai yanke hukunci kan wanda zai masa mataimaki kawai bayan samun tiketin takarar APC. Sai dai yayin tattaunawa, Hakim Baba Ahmed ya ce da a ce wannan magana ba ta da tushe, da shugaban kasa da kansa zai fito ya yi bayani a fili domin kawo ƙarshen jita-jitar. Ina matuƙar sha'awar sanin dalilin da ya sa ake yawan yaɗa labaran cewa za a sauke Shettima. Gaskiya dai ina ganin cewa shugaban kasa ya taɓa yin wani abu a can baya, in ji Hakim Baba Ahmad. A cewarsa, da Tinubu zai fito da wata sanarwa mai ƙarfi da ke nuna cikakken goyon baya da amincewa ga mataimakinsa, hakan zai kawo ƙarshen wannan jita-jitar. Idan duk waɗannan labarai cewa za a ajiye mataimakin shugaban ƙasa domin wani daban, watakila wani ɗan arewa ne ko Kirista ko wani daga wuri daban, ba su da wani tushe ko makama kwata-kwata, abu guda ne kawai zai hana yaɗuwarsu: shugaban ƙasa da kansa ya fito ya ce, "Ku dakatar da wannan shirme. Ina da cikakken kwarin gwiwa kan mataimakina, ina aiki da shi lafiya, ina farin ciki da shi. Kuma ina so wannan maganar shirmen cewa zan sauke shi yanzu ko nan gaba ta tsaya. Zan yanke hukunci kan wanda zai zama abokin takarana a 2027 idan lokaci ya yi. Amma a halin yanzu muna da aiki a gabanmu." Amma bai faɗi hakan ba, mutanensa ma ba su faɗi hakan ba. Abin damuwa ne, bari in faɗi gaskiya, abin damuwa ne. Idan abin da na faɗa shine ra'ayin shugaban ƙasa, to ya kamata ya faɗe shi. Idan ba zai faɗi irin kalaman da na yi ba, to da ya samu wata hanya, amma ya kamata fito da gare shi da kansa, ya zama kai tsaye kuma ya zama a fili, in ki Hakim Baba Ahmad. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.